Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, "Washamsu tajri li mustaqarrin laha." A wata aya yake cewa, "Washamsu wal qamaru bi husban." Akwai ayoyi da yawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maganar falaki a cikin Alƙur'ani da kuma hisabi da dai sauransu. To wannan a bisa gwargwadon bincike ne na kimiyya wanda Turawa da sauran Larabawa kamar irin ƙungiyar NASA da kuma ESA da sauransu da ISA wanda suka gano yanayin tafiyar rana. Yanzu zamani ya ci gaba kamar yadda Allah ya bayanin wasu daga cikinsu a Ƙur'ani. To su kuma suna da na'urori wanda suke ɗauko duniyoyi da ma wasu irin abubuwa da suke cikin sararin samaniya ake gane tafiyar rana da kuma tafiyar wata. Wannan yadda kuka gani duniya ce, rana ce a tsaye, duniyoyi suke mata ɗawafi. Wannan duniyoyi guda tara wanda Turawa suke kira nine planets, mu kuma a ɓangaren Islam ake kira kawakibu sayyara as-sab'a. To su ne nan suke kewayawa, suke ta gudu, suke ta gudu. Kamar yadda muka sani Allah ya faɗa wa shamsu tajri, a rana tana gudu. Wannan gwargwadon yadda suke kewayawa ne, amma a haƙiƙanin zahiri ita kanta rana tana gudu, sannan kuma duniyar mu tana gudu, da ragowar duka duniyoyi duka suna gudu. Kamar yadda kuke gani a haka, gashi nan akwai duniya al-ard, duniyar mu kenan ita ce wannan za ku ganta wata blue ga ta nan. Sannan akwai Mars, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. Sannan akwai Earth da kuma wanda su muke kira a Turanci a Mushtari, sai kuma Utarid, sai a Murika, sai a Shamas, sai kuma a Zahara da sauransu ne da Zuhal. To su ne wannan da aka hasko ɗin nan ita ce duniyar mu al-ard kenan wadda muke cikinta a yanzu haka. Saboda haka tana gudu tana kewaye rana. Wannan abin da ake gani wani layi layi, to duka layin da duniyoyi suke bi ne, ba a ganin shi a zahiri ko an ƙaddara shi a haka yake gudana. Kowace duniya a kansa take gudana, ba ta karkacewa. Kuma duniyar mu tana kewaye wannan orbit ɗin gabaki ɗaya, shine kewayen rana take kewaye rana. In ta kewaya to ta zagayo, tana yin shi a kwana 365, shine ta samu 360 degree.